A barkanmu da wuni, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Da farko sunan wannan shiri, shiri ne mai suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya, wanda muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe, kama zuwa ga 'yan dambe masu tasowa masu lokaci, zuwa ga sifota uwayen gidan 'yan dambe da masu gidajen dambe. Sannan ɗan kallo ko kuma ɗan dambe wanda yake son ya tura ƙorafi zuwa ga mai gidan dambe ko kuma a'a ga mai gidansa ne sifota ɗan kallo, to ƙofa buɗe take. Sannan wannan shiri ne wanda yake dama ce wanda yake kana iya taimaka ma ɗan dambenka. Misali, nesa ta zo kusa, idan kana son ka taimaka ma ɗan dambenka da wani kuɗi ne a ajo za a yi masa, to dama ta samu. Duk inda kake, idan ka kira mu da wannan namba da muke ɗora a screenshot na wannan bidiyon, za ka same mu. Idan kuɗi ne in ka tura, in Allah ya so ya yarda za su kai ga ɗan damben da kake son a tura ka ba kyauta ko kuma wani mai gidan dambe. Yau mu yi babban kamu, muna tare da Bahagon Dila wanda yake buga ma Gurmaɗa dambe a ɓangaren Gurmaɗa. Muna tare da shi a nan cikin garin Ogere. Bahagon Dila, barka da wuni.
Barka.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya wasa, ya Ogere?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
A Bahagon Dila, ga ka ƙungiyar Ogere ta fisuwa ma ajo.
Gaskiya ne.
Wanda an ce Lahadin nan, Lahadi mai zuwa za a yi wannan gagarumin ajo naka. Me ya saƙonka ga uwayen gidanka na duniya baki ɗaya, kama daga Gurmaɗa, Jamus da Kudawa?
To, gaba ɗaya dai baki abin da zai yi musu, ina wa kowa addu'a fata alkhairi. Sannan 'yan uwa da abokan arziki, ina gayyata kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba wajen ajo na, sai wanda ya ƙyale kai ne. Sannan da supporter Gurmaɗa da Jamus da Kudawa, ina gayyata kowa, ban ƙyale kowa ba. Ba ma supporter kaɗai ba, 'yan damben namu kowa da kowa ina gayyata, ban ƙyale kowa ba, duk wanda ya samu gani. Ko ba gaskiya ba.
Bahagon Dila, duniya take kallon mu. Ka san a duk lokacin da aka ce an fitar da ajo, akwai wanda duk ake fitar ma ajo yakan gayyato 'yan dambe waɗanda za su zo su taya shi murna wannan ajo da za a yi masa.
Gaskiya ne.
Bahago, ko ka gayyato 'yan dambe waɗanda za su zo?
To, har ga Allah ne ina nan ina bakin nawa ƙoƙari, ina nan ina yi, ko ba gaskiya ba.
Duniya za ta so ta ji cewa da wa da wa ka gayyato, saboda yanzu akwai waɗanda suke suna nan cikin garin Lagos, wasu suna nan Abeokuta, wasu suna nan Ijebu Ode, wasu suna Ibadan. Idan suka ji cewa ka gayyato gagaruman 'yan dambe, manyan 'yan dambe, za su zo su halarci wannan damben naka. Kai ma ci gaba ne gare ka.
Gaskiya.
Ya kamata ka kama sunan 'yan damben da ka gayyato in har ka riga ka gayyato. In kuma suna hanya dai kana ci gaba da gayyata ne, ba su riga suka fara gayyata, ba ta riga ta zo wajen su ba, to sai ka sanar da duniya.
Gaskiya gayyata ba ta fara zuwa wajen su ba, amma ina nan ina yi bakin ƙoƙari na, irin su Bahagon Mai Takwasara, su Garkuwar Cindo, su wa da wa. Duk ina nan ina yi son in kai musu saƙon gayyata ajo na da sauransu. Sannan wanda muke tare da su na nan Ibadan kusa, su Nura Shagon Jango, su Bahagon Nura, Bahagon Shamsu, duk ga su sun zo, Allah ya kawo su sun zo a daidai a sa'a, daidai ajo na, Allah ya jeho musu a daidai.
Yanzu 'yan damben ku na Gurmaɗa kamar wa da wa kuke nan tare da shi?
Kamar nan muna tare da su Fatalwa, su Dogon Magaji, su gare su nan dai.
Jiya na ga kun yi baƙin 'yan dambe waɗanda an ga daga taho su cikin gida gaba ɗaya gida ya ruɗe, waɗanda ake ganin kusan kwana biyu da ake buga wasa dai ba a samu 'yan wasa irin su ba.
Gaskiya ne, tabbas mun yi baƙin Gurmaɗa, su Shagon Nuran Jango da su Bahagon Nasiru, ga su nan dai da su Ɗan Mahauta da sauransu da kowa da kowa, duk ga su nan sun zo.
A Bahagon Dila, akwai uwayen gidanku waɗanda yake supporter ne, 'yan kallo. Akwai ciyaman Gurmaɗa, akwai vice ɗin shi, akwai alƙali dai da sauransu dai. Akwai manya waɗanda yake su ne jigajigan ƙungiyar Gurmaɗa, waɗanda yake duk wata turka-turka ta taso su suke yin tsaye, su yi ruwa su yi tsaki su ga an kawar da ita. A wace gayyata za ka wa ɓangaren Gurmaɗa, manyan uwayen gidanku?
Manyan uwayen gidanmu, ni dai har ga Allah yaro ne ƙarami wajen su. Duk wanda ya samu wannan bidiyon dai, ba sai ina gayyata ta yi, ina gaida kowa da kowa. Allah ya sa Kowa ya dace da abin da yake nema.
Misali dai wanda yake nesa dai, ko da dai Allah ya sa bai zo ba, idan dai saƙon shi ya riga ya zo, to kamar ya zo.
Bai zo ba, Zo ne.
Idan kuma Allah bai bashi ikon zuwa ba, kuma bai yi mai wannan da zai turo wani saƙo nashi ba, to kana neman addu'a, yayi addu'a Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Babu mu koma ɓangaren dambe. A nan gidan damben Ogere ina jin ka kai kusan wata 4 kana buga musu dambe. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya kaddaci sun yi ma ajo. A Bahago, an yi gwagwarmaya sosai da 'yan dambe iri-iri. Bari mu fara ga 'yan damben ɓangaren kudu waɗanda su muka ganin kusan ana ɗauki ba daɗi tare da su.
Gaskiya ne.
A ɓangaren kudu, mu fara da 'yan damben nan na cikin gida waɗanda muke ganin ana ɗauki ba daɗi da su.
A ba.
Inda nake ganin akwai ajiyar ɗan digiri wanda ake cewa a ɓangaren Gurmaɗa gaba ɗaya an ce duk 'yan tashan ku suna jin tsoron shi.
A ba, ai shi yanzu wannan mace mai ciki ma ta yi shi wuyan bugewa, Allah na tuba yanzu wannan. Wannan yanzu da shi da mace mai ciki ai duk guda ne.
Kisa nawa da nawa kuke?
Da 1-1 muke da shi ya.
Kisa ɗaya kai mai?
Eh.
Shi ma ya yi ma ɗaya?
Eh.
To kuma Bahago, wanda ya ma kisa ɗaya ka mai kisa ɗaya, ina zancen cewa mace mai ciki ta yi shi?
A ba, mace mai ciki ta fi shi tunda nasa ya sheƙa da gudu, nasa ya ce in ya ƙara bani dambe shi ɗan kaza ne. Kuma ya zo ya ban dambe na cinye mai haure gaban za ka ga dole in ce mace mai ciki ta yi shi. Tun da wanda ke jin tsoron mu muna dambe da shi ko kaga ko dole in ce mace mai ciki ta fi shi.
Bahago, akwai Jadan wanda yake dama kuna dambe da Jadan?
A ba, Jadan wannan Allah na tuba wannan gawa ce ta kira ni.
Dama kuna yi?
Da ba mu dambe amma dai an fara.
Na ga an yi a Ogere.
Eh, an yi a Ogere, tun da an yi a Ogere ai kuma yanzu tun da an kaɗu an ci gaba da yi kenan.
Damben ku ya saba kisa?
Bai saba kisa ba. Amma shi wannan in dai ga irin damben da zai mai ne dambe 10 kisa 10 sai dai ina tausaya mai.
Akwai Bahagon Ebola, kuna dambe da shi?
Bahagon Ebola haka Allah da mun yi zaman dambe da shi a Benin, ya yi zaman kama ni muna kisa 1-0, har yanzu bai taɓa buge ni ba na yi mai kisa ɗaya.
Kisa ɗaya kai mai?
Eh, amma
Ya nemi fansar shi da ya zo Ogere ya same ka?
A ba, da ya zo Ogere har ban sati na yi baya ma ya ƙi ansa.
Bahago, akwai wani abokin damben ka wanda ya zo Ogere yawa Ogere dambe, amma kuma kusan dai kwana 2 ɗin nan ya tsallake ba cikin Ogere. Wanda ake ganin ɗan Gurmaɗa ne, ya san sirrin Gurmaɗa ciki da waje, amma daga baya kuma ya tashi ya tsallake, ba mu san dai ba za mu iya cewa eh ga lahin da Gurmaɗa suka mai bai bar ɓangaren Gurmaɗa ya koma yana buga ma ɓangaren kudu dambe, wanda ake ce ma Shaƙi na Mai Takwasara a duniyar da kenan. Yanzu daga baya kuma sai na ji ana ce mai Shaƙi na Jafar Kura, wasu ce mai Shaƙi na Dunan ba da yamma ba. Kuna dambe da shi a Ogere, na saba ganin damben ku. Da ina kuka fara dambe da Shaƙi?
Haka Allah a Ogere mun ka fara dambe da shi ya. Dan ko da ya koma Bakudi ban sani ba, dan ni ko da na bai a Gurmaɗa na bai ko ba gaskiya ba. Sai dai na ji an ce ya koma Bakudi, da ya zo nan ne mun kai dambe da shi ba.
Ɗan damben Gurmaɗa da babba da ƙarami kowane ɗan uwan wani ne.
Gaskiya ne wannan.
Me ya ba ka ƙwarin gwiwa na kai dambe da Shaƙe bayan da ɗan damben Gurmaɗa ne kuma ƙila kuna mutunci da shi?
A haka Allah da muna mutunci da shi, amma duk wanda yana wannan ɓangare ya koma nan, kaga ko ai ba wani sauran mutunci, dambe ya kama ku an haɗa ku da shi.
Ana yin mutunci, ai na ga yanzu kusan a ɓangaren Gurmaɗa kamar bai da aboki wanda ya wuce Shagon Yalo ɗan Sulu. Na ga suna mutunci sosai ko ina za ka ganin su tare, musamman ma a Katsina.
Eh to ai ka san kowa da kalar tayi rayuwa. Ko ba gaskiya ba, kowa da kalar tayi rayuwa.
Wato da in na fahimce ka, inda aka ce wannan yana buga mu Gurmaɗa dambe, kuma a duk lokacin da ya tsallake ya bar ɓangaren Gurmaɗa, ko shi waye ko wani na sai ka buge shi.
A kowaye shi ko suna.
Ina kun fara dambe da Shaƙe?
Shaƙi haka Allah nan Ogere mun ka fara dambe da shi.
Damben ku nawa da shi?
Damben mu wajen uku ne ma ko nawa ma ba wanda ya buge kowa har yanzu tsakanin mu da shi.
Ba kisa.
Har yanzu ba.
Na kamar an taɓa samun ku damben kuɗi a Ogere.
Eh, ai mun taɓa damben kuɗi da shi, ba wanda ya buge kowa.
Bayan Shaƙe, ka san wa akwai fitinannun yara a ɓangaren kudu.
A ba kai, in dai nan ne Ogere, ƙasar Ogere dai ba wani, duk mata ne yanzu.
Bahago, ba Ogere ɗaya ake dambe ba.
A ba Ogere, in dai wani ɗan tashin da dai zai zo nan yankin Legas ne ya ce zauna Ogere. A halin yanzu gari zaman gari da muke yi wagga tenuwa, in dai abin ga gidan damben da muke na Ogere ba wasu jawo kudawa ko jama'a duk ba kowa.
'Yan damben kudu masu lokaci sun ce Tsoro kake ji, tsoron su kake ji shi hana ma zuwa arewa, baka yawo arewa?
A ba ƙarya ne, ba wani tsoron da nake ji kawai, eh, inda kowa ya yi sabawa ne a rayuwa ta yi.
Ko kuma inda mutum ya samu.
Inda eh yauwa.
Can yake tsaya.
Yauwa.
Akwai 'Yar Mage.
Ɗan mage shi har yanzu har gobe ba mu taɓa dambe da shi ba.
To tsoro ne haka ji ko me?
Ba tsoro ne nake ji ba, ba dai haɗa mu ba. Ba mu haɗu waje ɗaya ba har yanzu. Ya zo ya ci mana maraba ran da ya zo daidai mu kuma ran nan mun kautu. Ya zo da dare mu kuma mun kautu.
Akwai Bahagon Gambo Garkuwan Sisko wanda ake ganin yanzu fa dambe tana yi da shi a ɓangaren kudu.
A ba. To ni dai ba dai komai zan ce ba dai, sai dai an haɗu an gani Allah ya ba mai rabo sa'a.
Eh.
Sai an haɗa an gani takwan.
Kafin ka ce wani abu, ita duniya take sauraron mu, ya kamata a ce eh ka sanar da duniya cewa karan batta kar kai da shi.
A ba.
An saba yi ko ba saba ba?
Ba mu saba dambe da shi ba gaskiya.
Akwai Garkuwan Dutse wanda da ake kira ne Bahagon Mai Bulala. Ya bar ɓangaren Gurmaɗa ya koma ɓangaren kudu. An saba yi?
A shi wannan har ga Allah mu saba muna jone da shi ko ba gaskiya ba shi ya da wani mai ƙarin aljani ƙyalli wanda ya koma mai ƙarin tayi har ga Allah su wayannan amana ce muna jone da su ba wani magana wannan gaskiya ba.
Mutunci yake yi. Kana nufin komi an ka samu ku ba za ku yi dambe da shi ba kenan?
Gaskiya ba.
Yanzu idan ya je wa yawa Mai Takwasara mugun kisa, yawa Garkuwan Cin da mugun kisa, kana nufin cewa ba za ka karɓo musu waɗannan fansa ba?
To ita ai ka san dambe ita 'yar akuya ce ko ba gaskiya ba. Eh, mutuncin da kake yi da wani ya yi kuɗi ko ba gaskiya ba, don shi mutunci madara ne in ya zube babu yadda za a iya kwaso.
To ina sauran mutunci da wanda ya je ya samu mai gidanka wanda yake gaba gare ka ya je ya dake shi, ai babu wani sauran mutunci.
To ai in ya nuna maka kai ma sai ka je ka samu na sama gare shi sai ka buge kaga sai a tashi 0-0 ka fahimta. Yadda eh tun da shi ma ya zo gidan ka ya rashin kunya ya kama na gaba gare ka, kai ma za ka je gida ne ka yi rashin kunya ka kama na sama gare shi.
Bahago, akwai wasu 'yan dambe na ɓangaren kudu waɗanda ake ganin da ana cewa Birnin Kebbi ba ta rasuwa a yi suna ba a shigarta. So daga baya kuma sai muka ga wasu 'yan dambe na ɓangaren kudu sai muka ga sun shiga cikin jihar Kebbi sun je sun buga damben mota gaba ɗaya, duk wasu manyan naku da kuke ji da su kuke tinƙaho da su muka ga sun fitar da su a cikin damben. Na hango sun hidda Yahaya Tarasa, sun hidda Wuta Wuta Bahagon Ali Yaro, sun hidda waye duk dai wani ɗan damben ku na ɓangaren Gurmaɗa wanda kuke ji da su, sai na ga su Sha'aban sun je, su Zazu sun je, gaba ɗaya sun fitar da waɗannan 'yan damben naku a gasar mota. Me yasa lokacin da aka gayyaci duk wani ɗan damben ɓangaren Gurmaɗa da ake ji da shi, me yasa ba ku je ba?
A lokacin ni har ga Allah ko da an kai shi dan ni ban jiya ba, dan bana gida ko da an kai wannan. Ina can cikin Bargu wajen wani ƙanin ubana na ɗan taya shi aiki.
Akwai Zazu.
A wannan abokin dambe na ne ko ba gaskiya ba, mun yi dambe da shi ya mun kisa ɗaya ban yi mai ko ɗaya ba.
Zazu kuna dambe da shi?
Zazu mun yi dambe da shi, damben mu uku ma ko nawa ya mun kisa ɗaya ko ɗaya ban yi mai ba. Har gobe ina jin haushin wannan.
Ɗan gyara zamanka kana fita can gefe. Sha'aban fa?
Shaban gaskiya yanzu ba muyi dambe da shi ba.
Ba ku taɓa dambe da shi ba?
Ba mu taɓa dambe da shi ba.
To mu koma ɓangaren Jamus. Ka san Jamus ana cewa suna cika baki da cewa eh ku kuna kiran ku 'yan gado ne kawai, amma dai su yanzu ɓangaren dambe ba ku kai musu ba.
A ba wasu na ai kowa ya san Gurmaɗa su addan dambe su dambe ta zama ma dole.
An ce Bahagon Autan Mamman ya ce shi hana ma zuwa Alaba.
A ba ƙarya ne ko shi ya san kowa Bahagon Dila. Ya san ni na san ko waye shi ya san muna yi da shi ya.
Dama ana yi. Damben ku nawa da shi?
Damben mu duka damben mu biyu da shi ya.
Kisa nawa?
Ba kisa.
Bai sa bige ka ba?
Bai taɓa buge ni ba.
Kai ma ba ka sa bige shi ba?
Ban taɓa buge shi ba. Na dai sa ya hita da gudu. Ko ba gaskiya ba shi ma ya sa na hita da gudu. Ko ba gaskiya ba kowa ya sa kowa gudu.
Bahago, akwai Silaka Bahagon ɗan Najeriya wanda ake wa laƙabi da cewa ƙarfi ya zo tsoro ya kau.
A shi ma wannan shi.
Wanda a can baya sun zo nan a wani dambe da aka yi na kusan damben kofi da aka yi tsakanin jihar Lagos da jihar Ogun State wanda an ka buga a cikin garin Ogere a gidan dambe ƙarƙashin jagorancin ɗan Malikin Argungu. So a lokacin da shi Silaka ya zo, an ce Duk da ba za a jiya ga bakina ba. An ce ka ƙirƙiro rashin lahiya na ƙarya, ka ce ba kan lahiya. Shin me gaskiyar lamarin nan? Saboda duniya na wani dace wai lokacin da tun da ga an yi baƙin 'yan dambe ka ce wai kai ba kan lahiya. Amma suna tahiyar su kwana ɗaya tahiyar su kuma ka ce alhamdulillah kai ka samu lahiya. Me gaskiya?
Ai ni ko ya san mayaƙi ne, in mai zuciyar yi ne, in lahiya lau nake dole in hito in yi tun da abokan dambe na na tun da shi Salakan na buge fansa yake nema. Kaga ko dole in fito dan ni na yi jin ko haushin da ko sun ka zo ban da lafiya. Na yi jin ko haushin da wannan tun daga abokan dambe sun zo na samun kuɗi. Dole ko mutum ya nuna abun ganga. Amma ni na yi jin ko haushin da ko da sun ka zo ban da lafiya. Amma Allah zai ƙara haɗawa gaba.
Babu a 'yan dambe ire-iren ku masu lokaci. Akwai lokacin da suke cewa ko babu lafiya ana ɗaya rana. Me ya hana ko ba kan lahiyan nan dai ka yi ƙoƙari dai ka fitar da gidan damben ka da ɓangaren ka kunya?
To.
Saboda kaga yanzu gashi wannan ta riga ta faru kuma sun tafi sun bar baya da ƙura.
To ai ko baya ko sun tafi muna iya komawa mu bi su mu kakkaɓo ta mu dawo da abun mu.
Bahago, da kai da Salaka ina kun ka fara dambe da shi?
A Isheri mun ka fara dambe da shi ya.
Ina ne kisa ya shiga?
A Isheri kisa ya shiga tsakanin mu da shi.
Tun daga lokacin nan ba ku sake dambe da shi ba ko me?
Tun sannan mun ƙara dambe ɗaya da shi a Abuja ba kisa. Goshin ana sallah ta gabato saura kwana 2 kuma lokacin tsohuwata ta kira ni tana son ganina. Har damben kuɗi an samu ni amma ban tsaya na buga ba ko ba gaskiya ba dan tsohuwa tana buƙaci da ganina ba ta da lafiya ne kuma na wuce.
To tun daga lokacin nan kai baka sake kama shi ba ko kuma dai shi ya rotse bai sake kama ka ba?
A'a. Tun da lokacin dai ba mu ƙara haɗuwa ba sai nan damben kohin da an ka zo nan Ogere kuma ko da sun ka zo ban da lafiya.
Akwai wata tambaya da aka yi min wadda aka ce a ranar duk na haɗu da Bahago in zan yi da shi in yi mai wannan tambaya. An ce wai me yake hana ma zuwa gidan damben Lagos kana buga dambe ko 'yan tashen da suke ciki na su?
A ba ni ba wasu 'yan tashen da suke ciki kawai ka je ga waje mutum kai kana matsayin mu shugaba ga mutane, mutum ya je wajenka sai ka nuna kai kai ɗaya da duniya ba ka sani ba. Ni kawai abun da ya sa kawai na tsani gidan damben Alaba kenan.
Kana nufin kenan idan ka je a gidan damben Alaba kenan 'yan gurmaɗan ku manya idan suka gane ka nuna suka yi kamar ba su san ka ba kenan.
Ba ma 'yan gurmaɗan mu ba, ni dai wa'innan ƙungiyar su Caku har ga Allah jinin mu abu haɗu da su ba ko ba gaskiya ba.
Shi a duniyar dambe idan dai kana dambe wanda yake dambe ne wanda yake duniya take so, kar ka damu da ƙungiya. Saboda ita ƙungiya lalle ƙungiya ita ce dambe amma ba ita za ta tsaishe ka a gida ba. Uwayen gidan nan naka da yake gani in dai ka yi abin da za ka kyautata musu za ka faranta musu, nawa ƙungiya za ta baka? Abin da ƙungiya za ta baka bai taka kara ya karya ba. A wurin uwayen gidanka 'yan kallo gare su za ka samu alkhairi.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce ka yi tunani ka san cewa in ka je ba ƙungiya za ka zo ma ba. Kai za ka je ma uwayen gidanka 'yan kallo ne.
A'a.
So a baya akwai wani abu da na gani ga sarkin ku, sarkin dambe Garkuwan Cando, wanda yake a lokacin nan suna bala'in rigima faɗa da shi da Ali Zuma. Amma kuma duk bai hana ma Garkuwa zuwa gidan dambe ne ba. Da ya tahi ya zo saboda shi uwayen gida ne yake son ya faranta ma.
Ni
Ba wai Ali Zuma yake son ya faranta ma ba. Ya je ya buga dambe gidan Ali Zuma kuma ya samu alkhairi. To kana ganin wannan ire-iren wannan abu ai ya kamata a ce ya baka ƙwarin gwiwar da za kana. Na san a Lagos kuna da samfota sosai waɗanda yake idan kuka je kuka buga za ku samu a hannunsu.
eh, muna da supporter sosai amma ni a kan abu biyu ne ma zuwa uku ma zan ce da gidan damben Lagos ya fita a rayuwa na ko ba gaskiya ba. Ranar ƙanin babana ya zo bakin ƙofar gidan dambe na gan shi za mu wuce tare. Caku ke ce mun ko ubana na ba zai shiga ba sai ya biya kuɗi. To ni kuma duk inda wanda an kai ma hakan in dai kana da zuciya dole ka nuna.
Yanzu dai ma yanzu dai Bahago mu ajiye magana ƙorafi tsakanin mai gidan dambe da ainihin ko kuma abin da ya shiga tsakanin ku da kai da shi. Ku 'yan dambe kun fi dubu amma kowa rayuwa da irin tashi. Na farko abin da yake faruwa gare ku, ni ina gani a ƙungiyar damben Ogere yadda take taƙaddama da ku. Na farko 'yan dambe, wani ɗan dambe zai je yadda na ji ana faɗi zai je ya karɓi kuɗin wani ya soke su aljihu ya zo ya ce abokin shi ne ya shiga da shi. Na farko kenan. Ɗan dambe wani lokaci yakan zo lafiyan shi ƙalau ya ce baya da lafiya. Idan ƙungiya ta ɗauki kuɗi ta bashi sai ya zo ya soke kuɗi ne cikin aljihu ya je kawai ya wuce, ba magana shan magani yake ba tunda dama ƙarya yake yi ba wai lafiyan abai da ba.
Wani
So zama da wani shi yake ɓanna wani.
gaskiya ne.
Saboda ba mamaki su ana yaudarar su da irin haka nan. Idan ɗan dambe kukan zo da wani aboki naku kun karɓi kuɗin shi ne, wala Allah ba ku karɓi kuɗin shi ba amma za ku iya cewa Eh, abokinku ne, ku shiga da shi, ko ba haka ba? So kaga tun da al'amarin ya riga zan haka, wani yake ɓata wani, dan kaga don sun ɗauki mataki da irin wannan, wannan ba damuwa ba ne. Mu koma magana
Amma shi ai magana aboki daban, shi wannan da gani ka gan shi ka ganni za ka gane eh wanga fa ubana ne fa.
Kar ka damu da wannan. A lokacin da wannan abun ya faru, kamata ya ce ka cire kuɗin. Na san dai duk tsada gidan dambe ne, a ce ka cire ka ba su wannan.
A ai na cire na ba da kuma da na shiga ban tuɓe na yi damben ba.
Bai kamata a ce ka nuna damuwa ba. Yanda dai ka zo faranta ma uwayen gidanka, kamata a ce ka faranta ma uwayen gidanka. Ka faranta musu su ma su faranta ma, ko ba haka ba? Mu koma ɓangaren dambe. Akwai yaro wanda ake cewa duk wani yaro, duk wani matashi na ɓangaren Gurmaɗa yana tsoro ne.
Waye wannan?
Aljanin Bahagon Nasarawa.
A ba shi wannan gaban mu ya taso ba.
A'a. To ai yaro ga manya kake suna.
Gaskiya ne, amma har ga Allah ba mu taɓa dambe da shi ba, sai dai su yi dambe da aljanin dila ba ni ba.
Kana ganin yanzu aljanin dila na iya dambe da shi?
A yanzu haka Allah ya yi ƙarfin aljanin dila, aljanin dila ba zai iya dambe da shi ba sai dai ya rutsa kawai. Dan ka san dambe ƙarfin hali ne, sa kai ne.
Kana ganin kenan yanzu a ranar da duk ya sauko garin nan kenan, na san fa ba wai aljanin dila yake hari ba, kai yake hari.
A to ni ka ai haka take. Hannuna zai raba ni da yaro, hannuna zai raba ni da babba.
Akwai Dogon Musa wanda wasu suke kira da Dogon Fijo. Shekaran jiya na ga ya kama ka cikin gida. Na ga sai da Gurmaɗa sun ka anshe ka.
Ya kawa ni na kawa shi, akwai ɗaya kai ne.
Ina kun ka fara dambe da shi?
Shi haka Allah inda mun ka fara dambe da shi a Alaba mun ka fara dambe da shi.
Ina ne ka bige shi?
A Ogere na buge.
Ok, damben da aka yi yau ina da jin yana da kusan sati ɗaya kenan inda ka ɗauke shi da mangari kenan. Shi kisa nawa yawa?
Shi haka Allah ko ɗaya bai mun, muna 1-0 da shi shi ma.
Kuna dambe da Sadiq?
Sadiq haka Allah dambe ɗaya mun kai da shi, har yanzu ba mu ƙara dambe da shi ba.
To tsoro ne kake ji?
Bai kama, haka Allah ni ba wani maganar tsoro, bai kama ni ba ban kama shi ba, ko ba gaskiya ba.
Akwai Shagon Amadi wanda ake ganin ɓata gwani na. Inda nake ganin shekaran jiya ma ya muku ɓannar da yan damben ku na Gurmaɗa yanzu kowa guri ne kawai ya ɗauko fatalwa wannan fansan. Kuna dambe da Shagon Amadi?
A ba shi wannan muna dambe da shi yayi.
Kisa nawa ya ma?
Haka Allah har yau bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba. Na dai buge mai gida ne.
Bahago, wannan tattaunawa ta samu duniya take kallon mu. Bahago, ana duniya za ta ga cewa ka cika cika baki, kai cika baki, ko wani sai ka ce kai ka bige, kai ba a bige ka ba. Tun zauna mu nan ban ji wani wanda ka ce in mutum ɗaya ka ce ya bige ka baka bige shi ba, amma duk saura sai ka ce ka bige, ka bige, ka bige wannan, ka bige wannan.
To. To ai
Duniya za ta iya ƙaryatawa, ka san ba nan ɗaya ake dambe ba.
Ai ba magana ƙaryatawa tunda akwai hoto kuma akwai bidiyo. Ai duk wanda ban buge ba ko ba mu yi dambe da shi ba, an ga eh tabbas zan ce bai buge ni ba ko na buge shi.
Shagon Amadi kisa nawa kai mai?
Shagon Amadi haka Allah bai buge ni ba ban buge ba. Muna dai baƙin dambe da shi, damben wahala.
To shikenan, ba damuwa Bahago. A Bahago, mu koma ɓangaren makaɗan dambe. Ka san makaɗan dambe suna da yawa a Najeriya bila adadin. Wani makaɗi ne wanda yake in dai ka riga ka shigo gidan dambe ko ba ka yi niyyar dambe ba, in dai ya riga kiɗa ma, ba ka san lokacin da kake cin rigar ka yi jiwa da ita kawai ka zo ka ɗaura hannunka.
Har ga Allah gaskiya mutum biyu ne.
Dawa dawa.
Daga Labaran Ɗan Gwamba sai Alhaji Audu, ko ba gaskiya. Wa'annan ko ina kwance ne ban da lafiya, na ji kiɗan Alhaji Audu ko Labaran wannan sai dai in taso in ji kawai eh babu ni kawai. Amma wa'annan har ga Allah na ji tamburansu ko ina ne sai na tuɓe.
Na ga Alhaji Audu a shekaran jiya da ya zo a cikin garin Ogere ba ka da ma lafiya. Hannunka yana ciwo, amma a haka da ya kiɗa ma sai na ga kawai ka ce kai eh za ka yi damben ka. A sauran 'yan damben ku na Gurmaɗa suna kama ka suna faɗin ba ka da lafiya kada ka ce kai kawai a barka kai kawai za ka yi. Dogon Musa ko da ka bige kana cikin ciwon hannun ne ko ka hannunka fara?
Ko da na buge ina cikin ciwon hannu ne na buge.
Mu koma ɓangaren gidan dambe. A ɓangaren gidan dambe, wane gidan dambe ne ka jin daɗin dambe?
Gaskiya inda na jin daɗin dambe.
Inda in ka buga za ka samu alkhairi kuma za a yi kuwa.
To gaskiya gari biyu ne. Gaskiya gari biyu ne ko in ce gari uku zuwa gari uku. Daga Isheri sai Iware Imo State sai nan Ogere, ko ba gaskiya ba.
Ina ne ka kai uwayen gida?
Gaskiya ko ina ina da uwayen gida, ko ba gaskiya ba, bakin bakin gwargwado.
A akwai inda ka san kai kan ka san ka kai uwayen gida.
A haka Allah Imo State na yi uwayen gida don ko ban yi dambe ba 50,000 ko 30 ko 40 nan sai na fito da su. Balantana na nausa.
Ina ne Imo State? Fatakwal ko Benin?
Iware.
Ana dambe a can?
Yanzu an daina dambe can. Gaba ga Asaba.
Bahago, na ga lokaci yana hararen mu. Me ya saƙonka na ƙarshe wanda kake son ka faɗi, ka gaya wa duniya, wanda yake ƙila ko na mance ban tambaye ka ba?
To ni dai saƙona abin da nake ina kowa da kowa fatan alheri, fatan nasara. Eh, masoya al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina kowa fatan nasara, fatan.
Ina jin a cikin Lagos kana da uwayen gida waɗanda yake ya kamata a ce ka kama sunansu, waɗanda kake gayyata a wannan ajin da za a yi.
Har ga Allah kan akwai su da yawa, irin su Alhaji Musa, su Alhaji Garba Atike, su mai gida Nasiru, kai ga sunan su mai gida Abdul Suwa Dawa, su mai gida Garba Ɗan Kura, Suwa Dawa, duk dai ga sunan dai da Zabarmawan nan da sauransu. Ko ba gaskiya.
Kana dai gayyata su wannan ajin naka.
Ina gayyata su wannan ajo nawa.
Idan mutum ya samu dama ya zo, idan mutum kuma Allah bai bashi dama ba, to abi ne ya zo tankar ya zo ne.
Kawai ya zo ne.
Idan kuma ma mutum bai samu damar tura abin shi ba, ya yi addu'a, Allah ya sa a tashi lafiya.
ko addu'a ya yi mun kawai ya zo.
Isheri, da wa da wa za ka gayyata Isheri? Na san can ma akwai uwayen gida.
Isheri su Alhaji Musa, su Garba Atike, su mai gida Garba Ɗan Kura, su wa dawa, su mai gida Ɗanyan Alhaji Musa Ɗanyan da sauransu dai. Da su Oga Rabe.
Ɓangaren mata ma na san kana da uwayen gida, akwai waɗanda ma baka san su ba, sai dai in gaya masu.
Gaskiya ba.
Akwai Sanata Tawa, akwai Hajiya Ramatu, Hajiya ta Madina, waccan ta Nijar.
Gaskiya.
Akwai Ramatu Jaji. Me ya saƙonka a wurin su?
To saƙona ni dai ina ba musu fatan nasara, fatan abun ganga. Sannan ina gayyata su kowa da kowa dai ajuna. Ban ƙyale kowa ba cikinsu.
A ƙungiyoyin Najeriya, wacce irin gayyata za ka yi musu?
To ƙungiyoyin Najeriya gaba ɗayansu dai ina gayyata kowa da kowa wajen ajuna.
Kamar da wa da wa kenan?
Su Ɗan Liti, su wa da wa dai gaba ɗaya ƙungiyoyin dai ina
Ai kama suna za ka yi, wanda duk baka kama suna ne ba ka gayyace shi ba.
To kaga da Ɗan Liti.
Na Kano kenan.
Eh, da Ɓamɓarewa.
Na Maraban Nyanya.
Da Ali Zuma.
Na jiya jiya kenan.
Da wannan Tambuwal.
Tambuwal mai gidan damben Sokoto kenan.
Eh, ina gayyatar su.
Iya su kawai kake gayyata?
Gaba ɗayan su.
Akwai Aminu Ɗan Auta na Katsina.
Kuna nan ne ko ku tashi?
Eh, Musa Ɗan Auta. Shi ma ina gayyata ta ajuna duk da mai gidana ne. Na yi mai laifi, ina roƙo da Allah ya yafe mun, duk da na san na yi mai laifi, amma da Allah ya yafe mun.
Nake zan zo gyara ɗaki kafin a taimaka.
Akwai Umar Fiyani na Kaduna.
A wannan shi ma mai gidana ne dan kamar ma ba ma mai gidana ba, matsayin uban mu zan ce. Tunda dai matsayin abokin mu zaman uba ne yake yi. Kaga mu ma ya zama uban mu.
Akwai mai gidan damben Birnin Kebbi.
Faruku.
A Faruku ba shine mai gidan damben Birnin Kebbi ba yanzu. Yanzu mai gidan damben Birnin Kebbi wannan ne, faɗa min suna ne. Ɗan Gero.
Ɗan Gero na shekaran bago shi.
Shi abokin Ali Zuma ba.
A wannan kakanmu ne adda gidan shi ma yana gayyata ne a wannan ajo nawa.
Shi ma kana gayyata
Ai shi wannan kakanmu ne, dole ma ya san sai ya zo ajo na. Tunda ajin ɗane na ake yi.
To Bahago, mun gode da ba mu wannan lokacin da kai. Idan kuma dama ta ba mu nan gaba za mu ƙara neman ka domin mu tattauna. Saboda wannan tattauna da mun kai da kai samun taɓi ne. Don na san akwai wani cika baki da kai rinƙa yi a wannan tattauna. Na san akwai masoyan duniya.